Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki, darasi na 8. A yau ma za mu waiwayi wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo mana a shafinmu na YouTube mai suna Gidan Tara, tare da ni Admin 9, daga nan tasharmu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Imam Ibn Sirin yake cewa idan mutum ya yi mafarkin jama'a da yawa a wani guri, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai yafe masa, sannan kuma Allah zai saukar masa da gafararsa da rahamarsa da albarkarsa, sannan zai fitar da shi daga cikin ƙuncin da ya tsinci kansa ko kuma musiba da baƙin ciki da Allah ya jarrabe shi. Sannan kuma Ibn Sirin ya ce mafarkin jama'a da yawa yana da wata ma'anar bayan wannan. Daga cikin wata ma'anar da yake da ita ta daban shine yana nuna cewa al'amurra masu tsanani ko masu takurawa da rashin kwanciyar hankali da ɓacin rai suna tattare da rayuwar wannan wanda ya mafarkin a wani ɓangare na rayuwarsa. Sannan kuma Imam Ibn Sirin ya ce sannan wannan mafarki na ganin al'umma da yawa yana da wata ma'anar bayan wannan. Daga cikin ma'anonin da yake da shi shine shi wanda ya mafarkin yana ɗaya daga cikin yana shi wanda ya mafarkin ya ranci kuɗi wa'anda ya ranto su daga wa'annan mutane ko kuma daga wasu mutane wanda ya kasa biya, wanda haka ya zama dalilin ƙuntata masa zuciya. Sannan kuma Ibn Sirin ya ce daga cikin abubuwan da wannan mafarki yake nunawa, yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin ya rasa wasu dukiya, ya yi wata hasara ta dukiya ko kuma ta wasu kayayyaki ko wasu ayyukan. Wannan tsohon littafin fassarar mafarki da al'umma ko in ce malaman duniya masu harkar fassarar mafarki suka yadda da shi na kawo kenan. Yanzu kuma zan kawo wasu daga cikin malamai waɗanda ba su daɗe ba a kan fahimtarsu game da wannan fassarar mafarki. Daga cikin malaman da suka taho waɗanda ba su daɗe ba sun fassara fassarar mafarkin ganin jama'a da yawa a mafarki da cewa idan mutum ya yi mafarkin al'umma da yawa, to haka yana nufin cewa akwai wani farin ciki da zai faru kamar ɗaurin aure ko kuma wani biki ko walima. Sannan kuma malaman suka ce idan mutum ya yi mafarkin al'umma da yawa sun zo sun zagaye shi suna ƙoƙarin cutar da shi, to haka yana nufin cewa a cikin dukiyoyinsa ko kuma a cikin kadarorinsa akwai waɗanda ya mallake su ba ta gumin kansu ba, ma'ana ya mallake su ne da haƙƙin wasu daga cikin al'umma. Kar ku manta muna karɓar tambayoyin mafarkin da kuka yi, muna nan muna jira. Manta wannan fassarar mafarki yana zuwa muku ne daga nan tashar mu ta YouTube, daga nan tashar mu da take saman YouTube mai suna Gidan Tara. Ku kasance da mu a darasinmu na gaba. Mun gode.